Barkanmu da haka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wani shiri namu na Mu Tattauna. To, yau za mu tattauna ne dangane da ainihin batu da yake ainihin yawo a Najeriya na zaɓen da za a yi na ainihin gwamnoni da za a yi insha Allahu ranar Asabar ɗin nan. Kuma yau ɗin ma muna tare da Malam Yusuf Albani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, masu kallon mu, kafin mu faɗa shirin, akwai wani shiri da aka yi kusan shekara ɗaya kenan da gabata tare da shi Malam Yusuf Albani da abokin aiki na, wato Ismail Mabo, wato wakilinmu da ke jihar Kano, inda malam suka tattauna dangane da batu da ya shafi shugabancin ƙasar nan, ina ne shugabanci zai koma. To, malam ya yi wata magana da kusan shekara ɗaya kenan, to amma kuma gashi abin ya zo ya tabbata. Amma kuma da menene, bari ku bi ni ku ji tattaunawa da malam suka yi da Ismail Mabo dangane da wane ne ake ganin ko kuma ina ne ake ganin mulkin ƙasar nan ainihin zai koma. Ga wannan.
Farkon watan nan da muke cikin, watan Janairu, mun ji ɗaya daga cikin jigajigai masu faɗa aji a wannan yanki, har ma yi wa kanshi lakabi da kingmaker. Kingmaker now wants to be a king. Cewar mai naɗa sarki ko mai naɗa sarakuna yanzu fa yana so ya zama sarki. To, yanzu ɗansu ne, kuma yana daga na gaba-gaba da ake ganin cewar shi ya kamata a ba dama. Watakila shi sa ka kawo waccan magana cewar baka sani ba ko yarjejeniya aka yi a rubuce tare da su 'yan jam'iyya mai mulki, ko kuma a'a, shi jigon jam'iyyar, shugaban ƙasa kenan, cewar to idan fa ka gama to mu ne za mu yi, ba mu da yaƙinin hakan. To amma dai yanzu gashi ya bayyana, ya fito ya nuna buƙatar shi, har ma ya gaya shugaban ƙasan. Ga kuma shi mataimakin shugaban ƙasa, wasu suna ta hankoron ganin shi ma an sa shi a gaba-gaba. A shekaran jiya jiyan nan mun ji ƙungiyar yankin Yarbawa ɗin take cewar ma damar ba a bawa kudu maso yammacin Najeriya ba, wato South West kenan, shugabancin ƙasa, to ba a musu adalci ba. Ita ƙungiyar Afenifere ta fito ta faɗa haka. To a wannan ɓangare ya kake kallon wannan turka-turka kafin mu dawo arewa?
Something on the ground. Wato gaskiya ne, don babu dalilin da zai sa in baka ya, in zama surukinka, ni na baka ya, na auren maka da ya ɗin nan, wataƙila ma ni na baka biya sadaki, kuma ni na baka kuɗi ka je ka biya sadaki, kuma ka zo ka wulaƙanta min ya, kaga ba za mu shirya ba. Kai da na baka yan nan, ni ne ma ɗawainiyan komai da komai. Ya kamata ai ka yi nazari.
Wato yaba kyauta kenan.
Tukuici. Saboda haka idan ko baka yi haka ba, ka wulaƙanta min ya, to zan ji ciwon da ina jin a gaskiya in dai ba wani hukuncin Allah ba, samun maganin shi yana da wahala.
Wane mutum?
To saboda haka zai iya yiwuwa wani ƙila masu kallon mu, wataƙila wani ya ce, to shi Malam Albani da yake wannan maganan, Yarbawan ƙuri'a nawa aka samu a gunsu?
Haka.
Ƙuri'an ɗin ba daga arewa aka samu ba? To amsa shi ne, duk mutumin da bai yi primary school ba, ya ce zai tara a can sama ya tafi, dole zai sha wahala.
ya tafi sakandare, Haka.
Yanzu duka abubuwa guessing ne ake yi.
Wato hasashe.
Hasashe ne. Wallahu ta'ala alam. Allah shi ya san waye zai mulki. Amma bisa ga dukan alamu, wani abu yana nuna cewar mulkin nan yana so ya koma kudu.
Haka. Kudun wace a ciki?
Kudun yamma.
To.
To madalla, barkanmu da dawowa. Na san masu kallon mu sun ji ɗan yanki da muka yanko a cikin wancan tattaunawa da Malam Ismail Mabo suka yi da Malam Sha Albani. Idan kana neman cikakken shirin, kana iya shiga YouTube ka danna Salinga TV, sannan sai ka rubuta Manuniya. To za ka ga wannan program ɗin ya fito a cikin jerin a shirye-shiryenmu. Malam, alhamdulillah, ka ji wannan tattaunawa da kuka yi wajen shekara ɗaya kenan da Ismail Mabo dangane da ina ne mulki Ainihin zai koma. Ina so ne mu ɗan yi shimfiɗa kafin mu shigo ainihin abin da nake so mu tattauna dangane da ainihin zaɓe da za a yi na ranar Asabar, saboda yanzu duk inda ka tafi a social media, to za ka ga abubuwa ya rikide ya zama wani abu daban wanda da ba wanda ya tunanin haka. To amma bari mu fara tattauna harshashen da ka yi a wancan karo. Ka ce tabbas mulki ana hange ana shashe zai koma kudu, kuma gashi ya koma kudu. A lokacin wani harshashe ne kai da kuma wani lissafi ne, tunda an ce siyasa ainihin calculation ne da makamantansu?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A shi dai duk abin da ka gani na duniya programming ne.
Wato an shirya shi.
An tsara shi. A yanzu babu annabawa a duniya, amma akwai bayan Allah wanda Allah ke ce musu waliyai. To waliyin nan ba wai sai mutum ya zama ko wani iri ne ake ganin shi wani dodo ne ko me, a'a ne. Wato al'amari ne daga Allah. A cikin bayan Allah, in Allah ya ga dama yakan sanar da wasu wasu abubuwan da wasu ba za su taɓa iya sani.
Gaskiya ne.
Idan baka manta ba cewar lokacin da aka sa mai girma shugaban ƙasa Buhari bom kan ya zama shugaban ƙasa a daidai Kawo. Akwai wani abokina ina yawan zuwa gurin shi, yana kayan trader a gurin. Daidai kusan da inda aka sa bom ɗin. Na bar wurin abokina na zo daidai gurin, sai aka tsaida ni. Sai aka ce in duba gurin nan, shi na duba daidai inda aka target marking ɗin. Sai aka ce to kar ka sake zuwa, ka daina zuwa gurin nan.
Ikon Allah.
Bom zai iya tashi a nan, ka daina zuwa.
Aka gaya maka?
Aka gaya mini.
Wa ya gaya maka?
UFO. Sai na tafi, na daina zuwa.
Kuma ba gaya ma kowa ba?
Ba wanda na gaya wa, ko shi abokin na ban gaya mai ba.
Kuma
Ban gaya masa ba. Shi kuma Allah ya sa ya zo ya tafi, ya tafiya irin tafiya mai daɗe bai dawo ba. Ni kuma ban gaya ma kowa ba. Sati 2 da na ɗauki ƙafa na wannan abin ya faru. To saboda haka akwai wasu abubuwa wanda suna iya faruwa, kada mutane su ji an ce UFO. Babu wani halitta wanda ba Allah ke control ɗin shi ba, babu ne kawai. Ba za a yi ko ba za a taɓa yi ba, babu ne kawai. Duk wani abin da ka gani, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ya ce ni na halicce ku da ayyukokin da kuke yi. Duk abin da ka ga yake gudana, Allah ne yake gudanar da shi, ba wai ma wani halitta ko wani a'a, sai dai sila. Akwai sila.
Tunda Allah ba zai sauko da kanshi.
Yawwa, to shi ne. A sometimes da yawa wasu abubuwa in za su faru sukan gaya mini za kaza zai kasance. So ba wani abu ne zaka je kai a yanda kai ɗin nan, kamar yanzu ɗin nan kawai sai su fara gaya min magana kawai. Kai ba za ka ji ba, amma ni da su ina ji. To saboda haka ko wannan maganar mulkin din da ka ji na faɗa, ba na so na fito ƙararren ce lalle lalle mu Yarbawa ne za su yi mulki, lalle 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 in fito in ce ba. To ai kaga.
Amma mutum ya saurari shirin gaba ɗaya, da mutum zai shiga YouTube ya saurari shirin gaba ɗaya, kamar ka fito ɗin ka ɗan faɗa, sai dai baka fito direct ba ne.
Eh, in na fito da direct na faɗa, sai a ci to kenan ba amfani yin zaɓen kenan. Ka gane?
Kuma za a ce ka san gaibu kenan misali.
Yawwa, wasu kuma masu kasan Laraba na cewa qillatul ilmi khataru. Wato ƙarancin ilimi haɗari ne, ƙanƙanin ilimi haɗari ne. Bature na cewa little learning or knowledge is a dangerous thing. Ne da Hausa, ƙaramin sani Hukumi ne.
Ƙunƙumi.
So wanda yake da ƙaramin sani sai ya fassara ka da wani abu. Ina son masu kallon mu da masu sauraron mu su gane cewar wai ilimi ba wanda ka gani a takarda an rubuta shi ne ilimi ba kawai, a'a. Akwai wasu abubuwa ilmai wanda Allah ya keɓe wasu daga cikin bayan shi ya sanar da su. Wasu ba za su iya taɓa sani ba. Ba muna pretending ba ne, a'a, haka abin yake.
Wa fawqa kulli zai ilmin alim.
Wanda ya sani ya sani, wanda ya sani ko bai sani.
Haka Allah ya ce kowane masani akwai sama da shi, hatta in ta har ya kai zuwa ga Allah zaka ji an ce wallahu alam, Allah shine mafi sani. Ko bature da yake bai yarda da musulunci ko addini ba ma totally, idan ya rubutu zai sa full stop. Full stop din na equivalent to wallahu alam. In wani ya zo kuma zai putin ya buɗe ci gaba da abin da ya shi kuma ya sani. To saboda haka mu muna da information fully cewar Yarbawa nan su ne za su yi mulki. Muna da shi wannan, kuma Allah ne sanar da mu, ba wai ko kai ne ka sanar da mu ko wani mutum ba, Allah ne.
To, ka bani amsan da nake buƙata. To, masu kallon mu, a tambayar na malam kuma alhamdulillah ya bani amsa, kuma kun ji amsar da ya bayar. Abinda dama nake so mu tattauna a yau shine lamari ne wanda yake ya shafi wannan zaɓe da za a yi na ranar Asabar ɗin 11 ga wata. Insha Allah rabbi za a yi zaɓen gwamnoni a ƙasar nan baki ɗaya. To sai dai wani abun mamaki, a zaɓen shugaban ƙasa sai ya ba al'umman musulmin Najeriya wani tunani cewa musamman ma Najeriya ta arewacin Najeriya, sai suka ga muna tare da mutanenmu wanda yake abokanan zaman mai Kiristoci, wanda ke kuma ko ga addinin Musulunci su ne makusanta ga musulmai, don ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wa'insu al'umma su tafi hijira a wancan lokaci, kamar da malamai suka karantar da mu, ya tura su ne garin Kiristoci, wanda yake shugaban ƙasan a wancan, shugaban ƙasan da ya tura Kirista ne, saboda malamai sun ce su ne suka fi kusanta ga musulmi. To amma yau a wannan zaɓe da aka yi, sai ga shi 'yan arewacin Najeriya musulman sai suna ganin kamar Kiristocin sun ware, sun nuna su addini suke ma aiki. To wannan shine sai ba musulmai tunanin ce to tunda abokan zaman mu sun buɗe mana ido, sun nuna kamar Kirista addinin su za su yi aiki, to why not su ma musulmai su ma bari kawai su ma su yi kwaikwayo abin da Kiristoci suka yi, su ma kawai su zaɓi musulmai yan uwansu, saboda an yi bijiro da maganin Muslim Muslim ticket, Muslim Christian da makamantansu. To amma sai aka ga alamu ya nuna bayan bayanai na ƙwararru sun fito, an nuna mafi yawanci Kiristoci sun zaɓi ɗan uwansu ne Kirista. To wannan shine yasa musulman Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, suka ce to su ma ɗin bari su kwatanta haka su ma a zaɓe mai zuwa na ran Asabar. To shi nake so mu tattauna da malam mu ga yaya wannan abin yake, ya a nashi mahangar me zai ce mana dangane da wannan.
Wai yaro ya tsinci haƙori.
Ci abin dariya.
Ce abin dariya. Wannan abin dariya ne. Ƙwarai sosai. Domin in baka manta ba, program da muka yi wanda ya gabata, nake cewa a Islamic system, ta ce a'a.
Demokradiyya ne.
Demokradiyya ne ake. To me ya kawo maganar addini ya shiga ciki da har kaga abin da BBC suka yi bayani shekarun baya da muka yi bayani a program, cewar sun tambaya a duniya, duk duniya wace ƙasa ce ta fi riko da addini?
Aka ce Najeriya.
Duk all over the world suka gama bincike, suka ce amsar Najeriya ce. Tambaya biyu ne suka ce kuma aka sake tambayar su, to duk duniya wace ƙasa ce wanda mutanen ƙasan ba su san 'yancin kansu ba? Kuma the same aka ce Najeriya ne. Abinda BBC suka ba da amsa shine duk duniya ba wanda suke da riko da a ƙasar, mutanen ƙasar da suke da riko da addini irin Najeriya suka
Wa alaikum salam, shigo kawai abinki, muna recording ne, shigo kawai ki da zaki je. Tana nan.
Abinda BBC suka ci ba da amsa cewar duk duniya ba ƙasar da mutanen ƙasar suka fi riko da addini irin Najeriya. Suka ce abin dalili shine Najeriya ne idan ka taɓa kiristan ɗinsu to sai dai a mutu. Kuma Najeriya ne ka taɓa musulmin su sai dai a mutu. Suka ce to duk a binciken da aka yi duniya babu mutanen ƙasar da suke da irin wannan ɗabi'a sai mutanen Najeriya.
Ikon Allah.
Musulunci tsarin shi daban. A tsari na irin na musulunci fa ba a wannan voting fa ba a yi da mata da maza da mata.
Gane ba, ka ce ba voting mata da maza, namiji ba zai fita yi voting haka kamar da ake fita a yi voting mata da
Maza ne suke voting, banda mata.
Mata suna zaune a gida kenan.
Ba a yi Combination da maza da mata su je su yi voting ba.
Maza ne kawai.
A tsari na musulunci.
A tsari irin
Eh, to amma tunda ba musulunci ake ba,
shi ne nake so ai, to ai shi ne yake so da aka ɗauko tsarin aka ce musulunci ne. Ba an ce Muslim Muslim ticket ba?
Eh.
Ba an kenan tsarin musulunci ne aka ɗauko aka sa a cikin demokradiyya? To ba haka abin yake ba. Tsarin musulunci daban, demokradiyya daban.
Eh, a'a, ai in ka lura a shimfiɗa na, kamar musulman arewacin Najeriya, su da zaɓen shugaban ƙasa ya fito, sai suka ga abokan zaman su Kiristoci ba su yi musu kara ba. An yi a tunanin bayanan da yake fita bakin musulmi kenan, sai suna ganin kamar su ai addinin su kawai suka zaɓa, ma'ana wanda ya fito takara mai bin addinin su, misali Peter Obi, aka ga Kirista ne kuma shi yake shi ya fito takara, sannan musulmi ke mara mishi baya. Atiku kuma musulmi amma Kirista ke mara mishi baya. Shi kuma Tinubu musulmi musulmi ya ɗauko. To sai da zaɓe ya fito, sai musulmi suka lura cewa a mafi yawancin Kiristoci gaba ɗaya sun raja'a ne zuwa ga ɗan uwansu Kirista, musamman Peter Obi misali. Sai suka ce, a to tun da haka ne, abokan zaman sun nuna mana, to mu ma bari mu kwaikwaya, tunda ni ba ni nake faɗa, bayanan da yake fitowa daga bakin mutane ne shi ya kawo wannan.
To dakata.
To.
Ai wannan tribalism ne.
To kabilanci ne.
Ƙabilanci ne, amma ba wai maganar Muslim Muslim yadda ainihin tsarin musulunci yake ba, ba haka ba ne.
To.
Ka fahimta? Ƙabilanci ne aka ɗauko aka sa addini a ciki.
To.
Ɓangaren musulmi haka ne, su ma ɓangaren kiristoci haka ne, mabiya addinin Almasihu. To in ko za a ce a haka ne, kaga akwai wani kuskure da ake tafiya na siyasan a halin da ake ciki a yanzu. Yanzu idan aka je aka ce an zaɓi shugaban ƙasa, zai je ne ana ce ƙalar lahu ƙalar rasulullah a bila ko a majalisa, ko masu bin addinin Almasihu su kuma za a yi magana su Jesus da su ne a can? Ba za a yi ba. Dokar ƙasa abin da ta tsara ce ne za a yi. Wannan abin da ake yake nuna, ana cewa naka sai naka da Hausa. Ƙala Rawi ya ce, ka ji san Ƙala Rawi ko?
Na san Allah da Allah ya gafarta masa ya
Amin. Ya ce ruwan da ya buge ka shine ruwa. Wanda bai buge ka ba, ka san an yi shi? Ai ma'ana wanda ya ce yana tare da kai to shine naka. Wanda kuma ya ce bai tare da kai, to sai ku hannun riga. Ka fahimta?
Na fahimta.
Su wannan rukunin da suke biyarin su musulmai ne. Su kuma wancan suna biyarin su suna bin addinin Almasihu. Don haka ga wancan an tsaida shi dan addinin Almasihu ne, don haka gaba ɗaya sai suka taru suka bi shi. To haka kuma ɓangaren musulmi, shi kuma wannan musulmai ne, wanda ya tsaya shi kuma musulmi ne, su ma sai suka taru su jumla, tun da ɗan uwanmu ne, bari mu bi shi. Abin da zai baka point ɗin zai fitar maka shine tribalism ne ya fita a ciki. Wannan that's the point.
Kawai.
Tribalism ne.
Amma ya kamata haka ya faru a harkar?
Bai kamata a harkar siyasa ya faru ba, amma tun da ya zo ya faru, sai a yi to wanne ya wani ina ne za a samu mafita a ce an daina irin wannan abu?
Yawa to.
Tun da ƙasar ƙasa ne Allah ya haɗa mutane biyu masu manufa daban-daban, sai haɗa su zama a ƙasa ɗaya. Kaga dole sai sun yi haƙuri da juna, kuma sai sun zanna sai nazarin zamantakewar su. In ba haka ba, kaga ƙyama da ƙiyayya za su yi tasiri a ciki.
Domin yanzu in ka duba social media a kan makallau, irin bayanai da ke fitowa ta kowane ɓangare babu daɗi. Zamantakewa. Ka gani ya nuna, bari in ɗauki abin da ya fara bayyana ga mutane, yanda abin ya faro ne misali daga ɓangaren Kiristoci da abin ya faru. To su kuma musulmai sai suka ce, ah, to ya za a yi a ce mutanen nan muna tare da su kuma su yi mana haka? Ka gani? To in ka shiga social media sai ka ga an ce Kiristoci sun zauna a coci, kan ta ce ka yi kaza kaza kaza. In ka duba ɓangaren musulmi, shi ma an zauna a masallatai, limamai da yawa ko malamai da sun fito kawai sun ce to tunda Kiristoci sun nuna cewa ba su tare da mu, mu ma bari mu ware. Bayan kuma can asalin tushen asalin abin ba haka yake ba. To ya za a yi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Kiristoci sun fi kusa, ban san ko ina faɗan kalmar daidai ba, sun fi kusa da musulmai a zamantakewa, da haka ne kalmar?
Ya ce mabiyan addinin Almasihu sun fi kusa da musulmi saboda kyakkyawan dangantakan alaƙar zamantakewa da tausayi da jin kai da son juna da ke tsakanin fiye da Yahudawa. Yahudawa suna da nuna ƙiyayya ga musulunci.
To me yasa yanzu Duk da hakan ya faru, tunda akwai a rubuce a littafin musulmai a tarihance da kuma hadisai da makamantansu, me yasa musulmai ba su yi ƙoƙari su fahimtar da abokan zaman su cewa kai ko fa annabin mu ya nuna mana cewa ku ne fa kusa da mu, yanda kuka fito kuke warewa ku ce ayi kaza ayi kaza, mu ba ma so mu haka, amma in kuka nuna mana za mu haka, in kuka nuna mana haka, to in muka yi kaga abin ba zai daɗi ba, tunda Allah ya haɗa mu wani mu zo na mu fahimci juna a yi zaman nan tare, me yasa ba za a yi haka ba?
Eh, yana da wahala a yanzu dai halin da ake ciki. Sai dai yana da kyau bayan an yi duk abin da Allah zai yi, za ka san ya riga ya gama.
Ya riga ya gama.
Yanzu ana lalube ne.
Mu dai muna namu ne.
Yawa.
Tunda wannan ma program ɗin da muke a rubuce ne, an riga ya yi.
Saboda haka daga baya a zo a san cewar wannan illa ne. Don in an ce za a ci gaba ne a ƙasar, to wannan kan shi zai ba da daman cewar zaman ƙasar zai zama akwai matsala, akwai problem.
Abin da muke hangowa ke.
Yawwa.
Eh, abin da muke hangowa, kila mu lokacin ba ma wani, sai dai ƴaƴan mu, jikokin mu.
To dole ne, tsari ne wannan, democracy tsari ne na bature. Tsari ne na bature, kuma ka ɗauki ka sa tsarin demokuraɗiyya ka sa shi a layin business.
Kasuwanci.
Kasuwanci. In ka sa shi a layin addini, Layin business za ka sa shi.
To fa.
Yawwa, saboda in an hau biyu, shugaban da zai hau ba zai wani aiki da abin da Allah ne ya ce mai zuwa shi ba, ba zai yi ba, ko ɓangaren musulmi ko ɓangaren kiristoci. Hajiya
Wato kowa dai yana buri a ce nashi ne yake jagoranci.
Yawwa, to amma in ka yi amfani da religion don ka samu support da mutanenka, to za ka cimma buƙatar da kake so ka ta biya, buƙatar ka take so ta biya, za ka cimma burinta.
Addini.
Wannan that's the point. Wannan shine. Amma ya kamata a zauna a yi nazari ko don waɗanda za su zo nan gaba, saboda in an tafi a haka a ƙasan.
Amma me illan hakan in an tafi haka?
In an yi ne.
Wannan system ɗin ya ci gaba da wanzuwa, musulmi su zaɓi nasu musulmi, kiristoci su zaɓi nasu.
In zaman ƙasar zai gagara. Don zai iya haifar ma da yaƙe-yaƙe.
Subhanallah.
Akwai abin da wasu mutane da za su iya sani, waɗansu ba za su iya sani. Su daga cikin manyan ƙasar nan sun san akwai haka ɗin.
Musamman inda kowane addini ya fi rinjaya, zai zama akwai matsala.
Akwai matsala. To ka gani, dama Turawa su target ɗinsu su rusa zamantakewan da ake a Najeriya. To kaga yanzu in an samu wannan, sun samu offer.
Kaga sai su shigo da wani abubuwa indirectly.
su shigo wa Aha. Sai ka ga abubuwa ya rugurguje, a yi ta yaƙe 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 yaƙe, kuma ka san ba a san ranar da za a gama yaƙin ba.
Allah shi kyauta.
Ga ƙasashe nan su Afghanistan, su Iraki, su Somalia, su ina ne, ga sun ƙasashe da dama wanda har yanzu ba su wayanda suke kai harin ba su yi nasara ba, wanda ake kai musu harin su kuma ba su yi nasara ba. Kullum ana cikin yaƙi ne. Za a haifi yaro ana yaƙi har ya girma, har ya tsufa a cikin yaƙi.
Eh, ga can muna gani.
To wannan ba ƙaramin matsala ba ne, amma dai yanzu a halin da muke ciki, a ko da an yi wa'azi a kai ko an faɗakar da mutane a kai, tun da but it's too late.
It's too late.
Yanzu lokacin ya riga ya ƙure, amma muna yi against Gaba.
gaba.
A gyara abin, a canza abin, a gyara shi. Amma ba ni bai ga abin damuwa a ciki wanda har zai kai a ce wai an ɗauki an mai da abin harkar religion. Ban ga abin damuwa a ciki ba. Don abin da ya sa don musulmi ya ɗauki mataimakin shi musulmi, ko kirista ya ɗauki mataimakin shi kirista, ban ga wani abin damuwa in za akwai understanding, full understanding. Amma matsalar da ake samu shine tun da ƙasan ɓangare ɓangare ne, to shine su 'yan ƙasan suke ganin cewar idan an ɗauko musulmi a arewa, to a ɗauko mabiyan addinin Almasihu a kudu, ko wani ɓangare ne wanda ba ɓangaren arewaci ba. To wannan ko ba ma tsari ne fa na demokuraɗiyyar da ma ba ta ma cikin constitution ɗin da
Kamar su party system ne suka tsara.
Su suka tsara abin su.
abubuwa, amma ba dokar ƙasa ba.
Yau su kuma sun yi haka ne saboda kyan zamantakewa. Zamantakewa ya zama kowa ana yi da shi.
Wato a samu dai maslaha.
Maslaha. To akan haka ne. To sai kuma aka zo, kasan wani lokaci shedan na shiga cikin abu ya lalata al'amari. Ana kyautata zaton shedan ya shiga cikin al'amari ne, abin ya rikice gaba ɗaya yanzu. To yanzu mu abin da muke roƙo, tun da ba za a iya canja yanzu, ba za a iya hana wannan abun ba, lokaci ya ƙure.
Ah, it's late.
Against nan gaba a zanna a san tsarin da za a yi, tunda Allah ne ya halicce mu ƙasa ɗaya, kada mu yi abin da zai zama na mutum samun problem. Ina gaya maka, wallahi idan Najeriya suka fara irin wannan tashin hankalin, sai ya fi na ko'ina a duniya.
Gaskiya ne.
Saboda sun fi kowa aka ce riko da addini.
Gaskiya ne.
Wannan tambayar amsan farko kenan. Amsa na biyu kuma a BBC aka to ta ƙasa ce mutanen ƙasar duk duniya ba su yancin kansu ba? The same kuma aka ce Najeriya. So mutane talakan Najeriya har yanzu ba su san yancin kansu ba. Kaga matsalar kenan. Abu mutum ne an cuce shi ko wani abu ya zo, haƙƙi ya kamata a ce kai wurin hukuma a fidda mai haƙƙi, sai a ce a bar ma Allah. Ko wani abu ya taso a ce a bar ma Allah. Allah shi bai ce ka bar kowane abu ka bar shi.
Ka bi haƙƙinka.
Yawa.
Ya fi ƙarfin
Malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Muna karatu yake cewa direbobi da suke shan giya su gudu su je su kashe mutane kuma a ce an bar ma Allah, ya ce shi yasa suke ƙara ci gaba da wannan barna ɗin. Saboda haka idan aka yi hukunci za ka biya diya wanda ka kashe mutum ɗaya fa an ce raƙumi 100. Yanzu in ka je ka kai da lissafin kuɗin raƙumi 100, ai ba ƙananan miliyoyi ba ne.
Gaskiya, wane mutum.
A duk da an ce za a biya mai yan dangi ne za su haɗu a biya a shekara 3, duk da haka dai akwai matsala, balle ma a halin da ake ciki. To kaga ba wannan Allah misalta ne, amma ba kowane abu ne in za a ci wuri a bar ma Allah ba.
Haka ne.
A'a, Allah ya baka ƙwaƙwalwa, baka basira da fasaha. Idan in abu ya zo ka zanna ka baje shi, ka yi finalizing, ka yi analyzing, ka yi analyzing din shi, ka yi analyzing din shi, sannan ka analyzing.
Inda ai da Allah ya bambanta ka da dabba kenan ai.
Madalla. To ya kamata su talakawan su zanna su yi nazari, ci gaba da amfani da maganar addinin, religion a cikin harkar siyasan.
Raba kawunan al'umma.
Akwai wani UFO da aka tambaye shi, flight object or flight search or area phenomena. Aka ce yana maganar cewar nuclear bomb da ake amfani da shi a daina a duniya, domin wannan zai sa ya ruguza duniya, zai kawo ruguza duniya. Nan da ke tambayar shi yake cewa to bayan haka kuma sai mai sai ce maganar kuma religion da kuke sa a cikin harkokinku. Bayan haka fa ya ce maganar policy, siyasa. Yace wayannan abubuwa guda uku su ne za su kawo muku rugujewar duniyar ku.
Kuma gashi nan ai.
Kuma gashi nan. To saboda haka a cikin irin UFO wanda suke ƙarƙashin ƙasa ɗin nan, electric grid man. To saboda haka a wannan abu ne wanda yake ya kamata mutane, akwai manya yanzu, kaga manyan ma sun kasa control.
Gaskiya sun sa ido.
Sun sa ido, saboda kuma duk ƙasar da za a tafi babu manya, to dole ne wanda za su rinka control ɗin mutane, dole ne za a ƙasar ta zama kenan kara zube kenan, dole za a samu matsala.
Allah shi kyauta. Amma a ƙarshe malam, saboda yanayin lokaci, me ya hangen ka a zaɓen da za a yi ranar Asabar?
Kamar ya?
Kamar yadda kai na wancan mana na shugaban ƙasa, ai ka faɗi wata magana wanda daga baya kuma ya tabbata.
Hange na a Najeriya ko a ina?
A jihohi musamman, bari mu ɗauki jihar da muke
To ai yanzu maganar religion da aka kawo shi ne barkaci abubuwan, ka gane, akan religion ɗin da aka kawo, ai a nan wajejen kudancin Kaduna ba akwai ɗan express da ya ci zaɓe ba?
Eh, ƙwarai kwa, ɗan kabu kabu ba a can.
Eh. To kaga ba kuɗi gare ba.
Gaskiya ne.
Ba kuɗi gare ba. To saboda haka ya zo ya tsaya, amma ya zo ya ci. Wannan zai zama kamar ƙalubale ne ko kuma zai zama kamar darasi ne nan gaba siyasar za ta iya canjawa.
Duka alamu, yes.
Eh.
Da duka.
Nan gaba za ta iya canza, amma yanzu a cikin halin da muke ciki dole ne haka zai ta faruwa. Ba na so in rinka magana kai ka ce kai ka ce kaza, kai ka ce kaza.
To
To amma mu ba ma son Kaduna ita ce har yanzu ba cibiyar abun nan kusan arewa. To ba ma son a ce in an samu rikici a Kaduna ko ina zai iya ɗauka, ba ma son haka.
Gaskiya ne.
So muna ganin mutane su zanna dai su yi nazari, ko da an ce ga wanda ya ci ba, kar a yi tashin hankali.
Insha Allah.
Yawa, target ɗin mu mun san target ɗin wanda zai ci, mun san target ɗin.
To amma ko ya ci kira ita ce hankali.
To alhamdulillah, to Allah ya tabbatar kuma Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
To masu kallon mu, kun ji da muka tattauna da Malam Yusha Albani dangane da wannan batu da harka na siyasa da kuma jawo hankalin al'umma da yayi da kada a yi zurfi a shigar da addini akan wani kowane ɓangare guda biyu, ɓangaren Christianity da Musulunci. Ya kamata su tuna, su ɗauko dogon tarihi su duba ɓangaren Musulmi a inda na wayi manzo Allah ya riga ya faɗa yaya Kiristoci suke a gurin Musulmi da makamantansu. To ya kamata mu san wannan. Sannan a ƙarshe mu sani cewa an riga ma an gama zaɓen gwamnatin tuni, har ya hau ma ya fara mulki. Program ne tsarin duniya, kuma Allah yake ba da mulki ga wanda ya so. Saboda haka ya kamata al'umma su san wannan. Ɓangaren Kristi, wani ya kira ne ya ce su ma, na yi magana wani program, ya ce su ma a Christianity haka yake. To wanda da gaske ne a Christianity haka yake da Musulunci haka yake, to bai kamata ma a yi tashin hankali ba, tunda mulki ba naka ba ne, kai dai iyaka naka kawai ka je ka zaɓa ka bar ma Allah nashi. Allah duk wanda ya daura sai mu fata mu ce to Ubangiji Allah sashe mai fi alkhairi a gare mu. A madadin malam shi Shalabani da muka zanta da shi, sai kuma kimaraman ɗin wato Salihu Salisu Umar, sai ni Salisu Umar Salinga da na shi gabatar nake cewa ci gaba kallon Salinga TV, ana sharing, ana commenting, ana liking. Mun gode ƙwarai da gaske.